Al'amarin Sarkin Katsina Muhammadu Dikko hakika al'amari ne mai matuƙar ban sha'awa da al'ajabi, kai har ma wani lokaci da ban tsoro da ma ban dariya. Daga cikin irin labarun da wasu na kusa da shi suka bayar, wani mutum mai suna Ɗan Masani ya bayar da wani labari mai ban dariyar gaske, inda ya ce wata rana sun fito farauta tare da sarki, suna cikin mota sai suka samu wasu kuraye guda biyu suna faɗa, inda kuma motar sarki ta banke ɗaya daga cikinsu. Duk mutanen da ke cikin motar nan aka yi zugum cikin mota, kowa ya kasa saukowa. Sai Sarki Muhammadu Dikko kawai ya sauko ya taushe wannan kura, ya ce wa shi Ɗan Masani ya zo ya yanka, ga kurar ya danne masa. Cikin raha sarki ya ce wa Ɗan Masani, "To fa ka san an ce kura ba ta yankuwa sai an yi zagi, amma fa kai kada ka zaga." Ɗan Masani ya ce to. Ya zo ya yi ta gagara wuka, amma kura ta ƙi yankuwa. Can sai Muhammadu Dikko ya ce, "Kai, ashe dai kura ɗan bura uban tauri gare ta." Sai Ɗan Masani ya ce, "Ab, aiko Allah ya baka nasara, kai ka zaga." Duk wanda ke wurin nan kuwa sai da ya fashe da dariya. Har makaɗa da mawaƙa sun shaida irin halayyar Sarki Muhammadu Dikko. Akwai wani makaɗan taushi na wancan zamani, wato Muhammadu Dodo Mai Taushi, wanda ya yi yawon waƙe-waƙe a nan ƙasar Hausa har ma da makwabta. Ya kuma zo nan Katsina ya zauna tsawon wani lokaci, kuma Muhammadu Dikko ya yi masa sha tara ta arziki. Duk abin da ake yi wa mawaƙi an yi masa, kuma Muhammadu Dikko ya so Muhammadu Dodo Mai Taushi ya zauna tare da shi dindindin, amma dai Dodo ya ƙi zama da shi. Wata rana kwatsam sai Dodo ya bar Katsina ba tare da sanin Muhammadu Dikko ba. Wannan al'amari hakika bai yi wa Muhammadu Dikko daɗi ba, domin har ya riƙa cewa lalle idan har Dodo ya sake dawowa Katsina sai ya ɗaure shi. Bayan wani lokaci, wata rana Sarki Muhammadu Dikko yana zaune a fada da jama'arsa, kawai sai aka hango wata tawaga ta nufo fada. Ashe Muhammadu Dodo ne Mai Taushi tare da tawagarsa makaɗa su kimanin 16 suka yi wa fada tsinki. Da suka matso, kowa ya fahimci cewar lalle Muhammadu Dodo Mai Taushi ne ke tafe. Mutane kowa ya saurari zuwansa domin a ga yadda za ta kaya tsakaninsa da sarki, tunda duk sun san cewar Muhammadu Dikko ya yi alkawarin lalle duk ranar da Dodo ya dawo Katsina sai ya ɗaure shi. Da Muhammadu Dodo ya matso gab da shi, sai kawai ya sa kiɗa yana cewa, "Uban na gwaggo, mamman manyan maza, iyan waziri, ci maraya kahi kahi tantama, ƙasar Katsina da Daura da Sokoto, ko gudu ga yunwa duk nan yau. Iyan waziri, ci maraya kahi tantama." Ai daga nan sai maganar ɗaura Dodo ta bi ruwa. Sarki Muhammadu Dikko ya yi lale marhaban da dawowar Dodo, har ma ya yi umarnin a tafi a bashi damman dawa da dawaki da ma mutane za su ci gaba da yi masa hidima. Sa'an nan ya faɗa wa Dodo cewar daga wannan lokaci in har zai tafi to lalle ya sanar da shi, ba kawai ya waye gari ya ji an ce ya bar gari ba. Dodo ya ba da haƙuri ya kuma yi godiya. Ko da yake daga bisani Dodo ya koma Sokoto wurin Sarkin Musulmi Muhammadu Mai Turare. A can ya zauna har lokacin da Allah ya karɓi ransa a lokacin Sarkin Musulmi Hassan Ɗan Ma'azu a shekara ta 1936. Haka kuma Sarki Muhammadu Dikko mutum ne wanda baya manta alheri, kuma sai ya yi duk iyakar ƙoƙarinsa ya saka wannan alheri da kyautatawa. A lokacin da Sarki Abubakar ya aika Muhammadu Dikko ya tafi domin ya tsare Yashi, wadda ita ce iyakar ƙasar Katsina da Kano, domin a magance barazanar basasar Kano. Don shi kansa Sarki Abubakar a lokacin a Kankiya ya koma ya zauna domin dakon wannan yamutsi. Ana cikin haka ne sai Sarki Abubakar ya aika cewa maza maza Muhammadu Dikko ya dawo, yana neman sa a Kankiya. Nan da nan Dikko ya juyo zuwa Kankiya wurin sarki. Aikuwa barowar Dikko kenan sai Kanawa suka iso Yashi suka gama da ita. Da Dikko ya iso Kankiya ya nufi fada wurin sarki, ya yi gaisuwa. Sarki ya ce ya tafi ya sauka sai da safe idan garin Allah ya waye. Da Dikko ya juya bai zame ko ina ba sai gidan wani Bafulatani da ake kira Gyarta Gari. A nan ya sauka ya kwana. Wannan Bafulatani ya yi masa sha tara ta arziki, ya yi duk abin da ake yi wa baƙo na karamci.
Kuma Muhammadu Dikko ya ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan karamci na Gyarta Gari. Daga ran Allah ya waye ranar Litinin, sarki ya aika Muhammadu Dikko ya zo. Duk fada ta cika. A nan ya faɗa wa Muhammadu Dikko cewar ya ba shi sarautar Durbin Katsina. Sa'an nan sarki ya sa hannunsa ya cire hular dara da ke kansa ya ɗora Muhammadu Dikko. Mutane suka yi ta mamakin wannan al'amari. Da aka natsa, wannan Bafulatani Gyarta Gari ya yi mubaya'a wurin Muhammadu Dikko, shi kuma Dikko ya yi godiya da ɗawainiyar da aka sha da su. Shi kuwa Gyarta Gari ya kada baki ya ce, "Ai wannan yi wa kai ne." Sai ya kamo hannun wani ɗansa mai suna Dogo ya miƙa Muhammadu Dikko, ya ce masa, "Ga amana ta nan." Duka kuwa ya riƙe wannan amana ƙwarai, domin ya jawo Dogo kusa da shi, har ma Allah cikin ikonsa sai da ya hukuntawa Muhammadu Dikko ya yi sarki, ya yi wa Dodo sarautar magajin garin Katsina. Allah ya karɓi ran magajin gari Dodo a shekara ta 1937. A harkar adalci da diflomasiya kuwa a cikin mulkin Muhammadu Dikko, abin ba a cewa komi, domin ko da ɗansa ne na cikinsa ya aikata rashin gaskiya, to lalle kuwa shi zai haɗu da fushin sarki. Domin wata rana akwai wani mutum da ake kira Mai Wada, ya taɓa yi wa Usman Nagogo baƙan magana. Shi kuwa Nagogo ya ga cewar ai Mai Wada talaka ne, shi kuma ɗan sarki ne, sai ya ce kawai a bugi Mai Wada. Nan da man samarin fada suka farwa wannan bawan Allah sai da suka kai shi ƙasa. Da labari kuwa ya isa kunnen sarki, sai ya sanya aka kirawo Nagogo da duk waɗannan samari na fada da suka yi wannan aiki. Ya sanya aka kwantar da su, aka yi masu bulala goma goma gaba ɗayansu, kuma akan Nagogo aka fara. Muhammadu Dikko ya yi ƙoƙarin kyautata hulɗa tsakaninsa da sauran jama'a, wanda kamar yadda tarihi ya nuna, kafin Fulani su fara yin mulki, Haɓe ne suka fara yi, amma wannan bai sa ya hau mulki ya kakkaɓe Haɓe daga tsarin mulkinsa ba. Hasali ma sai ya ƙara jawo su a jika domin duk a tafi tare. Da dama daga cikin mashawartansa da kuma mutanen fada daga Haɓen birni suke, kamar su Alhaji Sayyadi ɗan Alhaji Madu, shine wanda ya yi ma'aji a wannan zamani, da kuma Malam Iyal wanda ya yi magatakarda, da 'ya'yan Alhaji Bako Gai, duk da su aka yi ta hulɗa. Wasu ma alƙalanci ya basu, kamar alƙalin kasuwa Malam Ma'arufu da alƙalin mashi Malam Lawal, da kuma irinsu Baraya da Ɗan Masani, waɗanda muka bayar da labarinsu a baya. Kai har ma dai sarautar Matawalle sai da ya yi ta a can Haɓan birnin. Hulɗar jakadanci tsakanin ƙasar Katsina da sauran ƙasashe ma sai hamdala, domin Muhammadu Dikko ya ƙulla kyakkyawar hulɗa da sauran masarautun da ƙasashe na Hausa har ma da na ƙetare, musamman dangane da abin da ya shafi auratayya, inda ya shiga sahun gaba wajen haɗa aure tsakanin zuriyarsa da wasu gidajen sarauta da dama. Shi kansa Sarki Muhammadu Dikko ya auri 'yar Sarkin Kano Abbas, wadda ake kira Mai Ɗaki, wadda mafi yawan tafiye-tafiyen da ya yi duk da ita aka yi su. Ya auro wa babban ɗansa Durbi Muhammadu Gidado 'yar Sarkin Musulmi Muhammadu Mai Turare. Haka kuma ya auro wa ɗansa Usman Nagogo 'yar Sarkin Musulmi Tambari. Ya auro wa ɗansa Sarkin Sulluɓa Muhammadu Sada 'yar Sarkin Daura Audu. Ya auro wa ɗansa Durbin Katsina Umaru 'yar Sarkin Kano. Haka kuma ɗansa Sarkin Musawa Usman Liman ya auro 'yar Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Ɗansa Alhaji Yusuf Lamba shi ma an auro masa 'yar Alhaji Ibrahim Atta na ƙasar Ibra, wato Sarkin Okene. Ya kuma auro wa ɗansa Malam Walis da 'yar Sarkin Bussa. Bayan aure-auren da sarkin ya sa aka wo daga wasu ƙasashe na waje, su ma kuma sun bayar da 'ya'yansu zuwa ga wasu masarautun. Ya baiwa Ciroman Kano Muhammadu Sanusi jikarsa ta wajen Alhaji Yusuf Lamba. Ya kuma aurar da 'yar Usman Nagogo zuwa ga Muhammadu Kabir ɗan Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Kuma dai ya bayar da wata 'yar ta Nagogo zuwa ga Sarkin Kabin Argungu, ko da yake bai rayu har ya ga wannan aure ba. Lamarin diflomasiyyar Dikko bai tsaya a gidansa ba kawai, domin ko wani mutum ya zo cikin ƙasarsa Kuma ya ƙyalla idonsa ya ga lalle zai yi wa ƙasar amfani. Hakika ba zai bari ya wuce ba, zai yi duk iyakar ƙoƙarinsa domin ya ga wannan mutum ya zauna a ƙasar Katsina domin a amfana da shi. Kawai wata zuri'a ta wasu Fulani da suka taso daga ƙasar Adamawa suka biyo ta Gwiwa da ke ƙasar Kazaure, sannan suka shigo ƙasar Katsina ta cikin yankin Ingawa, sannan suka iso Katsina da nufin gudun haɗuwa da Nasara. Suka kuma iso nan Katsina a farko-farkon mulkin Muhammadu Dikko, wato zuri'ar Atiku da mai ɗakinsa Muhoggo. Fulani ne masu dukiya ƙwarai da gaske, domin sun taho da garken shanu da a wannan lokaci ba a saba ganin makamancin irinsu ba. Da aka sanar da Muhammadu Dikko cewar ga wasu baƙin Fulani sun ratso Katsina kuma za su wuce, sai yi umarni da a tsayar da su, kuma yana son ganin su. Da suka iso fada ya ji dalilin su na hijira, sai ya roƙe su da su sauke kayansu a Katsina, ba sai sun wuce ba, domin Nasara ya rigaya ya ci ko ina, duk inda suka nufa lalle za su haɗu da shi. Bayan Muhammadu Dikko ya saukar da waɗannan Fulani, da farko ya yi umarni da su aje shanunsu a kusa da garkensa wanda yake sashen da Ambutai take da kuma wani sashe na inda masallacin Juma'a na Katsina yake a yanzu. Sun ɗan yi zama a wannan wuri, amma kuma wurin bai ishe su ba saboda ya yi matsi ƙwarai, saboda shanun nasu masu yawan gaske ne. Sai daga bisani sarki ya ba su wuri a inda asibiti da kuma yankin da makarantar horar da malamai take a yanzu, wato KTC. Sai suka koma can da garken, sannan kuma suka gina gida a nan cikin gidan, wato Saulawa. Garke ya zama na shekara ɗaya kawai a wannan wuri, kuma ya tashi ya koma wani ɗan ƙauye da ke gab da gari da ake kira Kukar Gesa, a wani wuri da ake kira Illoyi, can kusa da wata babbar rijiya da kuma wani tsohon iccen kuka. A nan ma garke ya ƙara shekara ɗaya. Cikin yawace-yawacen kiwo da garken kan yi, sai Atiku da Muhoggo suka ga wani wuri mai yalwa da albarka wanda lalle zai yi wa garken amfani ƙwarai. Ana cikin haka ne, bayan wannan shekara ɗaya a Illoyi, sai suka roƙi sarki da suna so su koma can in an fita garin Katsina kan hanyar zuwa Daura. Sarki ya yardar wa Atiku da Muhoggo akan komawa wannan wuri. Ya sanya aka je aka sari wannan daji aka gyara musu. A nan suka gina gida, sannan kuma suka gina wani gidan ga sauran mutane masu yi masu hidimomi da garke. Marigayi Muhammadu Dikko ya kama zuri'a waɗannan Fulani ya riƙe tamkar 'ya'yansa. Daga cikin wannan zuri'a ne wani bawan Allah mai suna Ɗan Dada ya fito, wanda har sai da Muhammadu Dikko ya yi masa hakimi a Mashi a shekara ta 1942. Wannan mutumin shi ne mahaifin Mamman Ɗan Dada, wato Mamman Di, da kuma sarkin takardar Yahuza Ɗan Dada. Haka kuma ya kama wani bawan Allah da ya zo ƙasar Katsina ya riƙe shi tamkar ɗansa. A lokacin da shi Muhammadu Dikko ya fahimci cewar ya fito ne daga zuri'ar sarakunan Fulani ta Daura, wato jika ne ga sarkin Daura Muhammadu Mai Gardo, sai ya kama ya kuma rungume marigayin Malam Ahmadu Ɗan Ballaji kamar ɗan da ya haifa da cikinsa, wanda daga bisani a lokacin mulkin Usman Nagogo har sai da ya yi masa sarautar sarkin Rafin Katsina. Sarkin Rafi Ahmadu Ɗan Ballaji yana akan wannan sarauta ce kuma Allah ya karɓi rayuwarsa a shekara ta 1976. Hakan kuma ta kasance da ya fahimci cewar Zagi Abdu shi ma ɗa ne na gidan sarautar ƙasar Bichi ta Kano, sai ya kama shi ya rungume a cikin gidansa, har daga bisani aka yi masa wannan sarauta ta Zagi. Wannan kuma daga baya zamanin mulkin Sarki Muhammadu Kabir, ɗansa Alhaji Bala Katsina shi aka yi wa sarautar magatakardan Katsina kuma sakataren majalisa kafin naɗa Alhaji Badamasi Kabir a wannan matsayi. Shi kuma magatakardan ya zama ɗan majalisar masarautar Katsina.
Ire-iren waɗannan karamci da hangen nesa na Muhammadu Dikko ba abubuwa ba ne da a cikin lokaci ƙanƙani za a iya fayyace su baki ɗaya ba, sai dai a ɗauki abin da za a iya ɗauka a yi bayani a kansa kawai. A cikin shekara ta 1935 ne Muhammadu Dikko ya fitar da kuɗi daga aljihunsa har jaka 30 cir ya bayar domin a sake gina masallacin Juma'a na garin Katsina, wanda ake kira da masallacin Dutse. Ko da yake dama wanda aka rushe ma na ƙasar duk a zamanin mulkin sani shi ma aka gina shi bayan ya hau mulki ba da daɗewa ba, bayan an ɗauko masallacin daga inda yake a da a zamanin mulkin Dallazawa, wato a can kusa da inda gidajen shari'a suke, sai aka dawo inda masallacin yake a yanzu, wato a tsakiyar unguwar 'Yar Aduwa da Ambatai. Shi wannan masallaci na Dutse an